Masu kallon, masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman da ke magana game da al'amuran da suka shafi jihar Nasarawa da kuma Najeriya baki ɗaya. Shirin na yau dai ya yi babban kamu inda muka karɓi bakoncin wani jigo a nan jihar Nasarawa. Da yake Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ranka daɗe, za mu so mu ji, masu kallo so su ji da wa muke tare.
To alhamdulillah, sunana Injiniya Wada Yahaya Muhammad, kuma Managing Director na ma'aikatan raya birane na jihar Nasarawa.
Haka. Bari mu fara da batun yankinka, ko in ce ma'aikatanka na raya birane na jihar Nasarawa. An sha, ko in ce an faro wannan ma'aikatan naka ne, ko in ce ka fara wannan, ka shiga wannan ofis daga wani lokaci na 2024 zuwa wannan lokaci da muke muna farkon shekara ta 2025. Yaya wannan ma'aikata ta kasance a shekara ta 2024 kafin wannan lokaci?
To alhamdulillah, tunda mun takaita daga shekara na 2024, kamar yadda ka faɗa, gyara shine na fara aiki 2021 ne. Amma za mu duba abin da muka aikata daga a cikin shekara 2024, babu shakka mun ayyuka da yawa wanda ya shafi ma'aikatanmu, shine abubuwan raya birane.
na baya
Kusan ce babu wata shiya, wato senatorial zone, wanda ba mu yi ayyuka ba. Kuma kamar yadda ka sani, ayyukanmu a cikin birane ne, wanda kuma wani birni yakan cuɗanya wani birni. Mun yi ayyuka a Lafiya, wadda headquarter na jiha. Mun yi ayyuka a Keffi senatorial zone headquarters. Mun yi ayyuka a Akwanga, mun yi ayyuka a Karu, mun yi ayyuka a Wamba. Duka cikin wannan shekaran da da ta wuce.
da ta
Kuma wannan ayyuka shine hanyoyi musamman, sai abubuwan da ya shafi gadoji da hanyoyin ruwa da kwalbatoci. Sai kuma abubuwan da kuma shi ma ya shafi ƙayata gari, kamar street light da makamantansu. Kusan kowane shiya mun taɓa shi. Kuma akwai tsari a ƙasa wanda mun fara gudanar da wasu wanda zai shafi sauran ƙananan hukumomin da abun bai shafa ba. Wasu ma mun riga mun fara a ƙarshen wannan shekara, a ƙarshen shekara dubu kai gama ba kenan, kamar hanyar cikin loko, mun riga mun fara wannan ko kuma aiki na ci gaba.
ƙarshen shekarar da muke magana
Kuma kamar yadda jama'a suka sani ne, Injiniya Abdullahi Sule ya sa hannu a doka na bin tsari kafin ba da kwangila, wato due process. Shine ya kawo ga kafa Bureau for Public Procurement, wato ma'aikatan bin ƙididdiga wurin bayar da kwangila.
ma'aikatan
Shi yasa ayyukanmu sai ya bi matakai-matakai kafin a ba da shi. So shi yasa a yanzu kowane ƙaramar hukuma akwai ayyuka wanda za mu yi a cikinta, wanda muna bin wannan matakin sannan a ba da su da yardan Allah shi kuma cikin wannan shekara.
Da yake a wannan shirin na magana ne daga 2024 zuwa wannan lokaci. A wannan shekarar ne aka fara aikin wani babban aiki, katafaren aiki a cikin babban birnin jihar Nasarawa, wato Lafiya da yankin Akwanga da kuma wasu yankuna. Mu koma batun babban birnin jihar Nasarawa, Lafiya, da ake wani babban aiki, wasu na kira flyover, wato gadan sama, wasu na da sunaye dai daban-daban. Za mu so ka yi ba masu kallo da masu sauraro ƙarin haske, yaya yanayi wannan aikin zai kasance, wani matsayi aikin yake yanzu, wato wani mataki aikin yake yanzu, wani lokaci ake hasashen za a iya kammala aiki?
To kamar yadda ka faɗa, mutane na kiran shi gwargwadon abin da suka fahimta. Akwai ana kiran shi da turanci flyover ko kuma overpass, wato hanyar sama.
Hanyar sama.
Wanda bayan hanyar ƙasa, wannan hanyar ina saman hanyar da aka saba bi. Sannan kuma akwai underpass. Ko kuma Ko kuma wasu na kiran shi underground road.
Hanyar ƙasa kenan.
Shi kuma hanyar da yake ƙarƙashin hanyar da ake saba bi. Hanyar da kuma ake bi shine ake kiran shi at grade. So guda biyun duka muna yi a cikin Lafiya. Da flyover, wato hanyar sama, da underpass, hanyar ƙasa. Kuma mun fara ta kamar yadda ka faɗa a shekarar da ta wuce, a watan 4 na shekarar da ta wuce. Bisa tsari wannan aikin zai ɗauki shekara 2.
Shekara 2.
Shekara 2 A kammala shi.
A kammala kenan.
Amma saboda matakan da gwamnati ta ɗauka, domin bisa masu ilimin sanin aiki, musamman na kwangila, an gano cewa abubuwa uku sukan sa aikin hanya ko aikin gini ya yi sauri.
Su ne samun ɗan kwangila da ya cancanta, sannan samar da wadatan kuɗi a lokacin da ya kamata, sannan yanayi na shekara da damina ko kuma akasin haka. So wa'annan abubuwa mun ɗauki mataki. Gwamna kamar yadda ya bada umarni, baya bada aiki sai yana da kuɗi a ƙasa. Don haka ana ba ma ɗan kwangila kuɗin shi daidai lokacin da ya kamata kuma a wadace. Kuma ɗan kwangila an samu ƙwararren kamfani wanda suka san kan aiki. Shi yasa muna tunanin aikin ba za ta wuce shekara 1.5 ba, ma za ta kai shekara 1.5 ba.
Haka, aiki yayi nisa kenan.
Aiki yayi nisa. Don haka da na saman da na ƙasan gaba ɗaya muna sa rai in Allah ya yarda zuwa watan 6 na wannan shekara muna sa rai, kaga muna magana shekara 1 da wata 2 kenan.
Idan kama a cikin kashi 100, kamar aikin ya kai kashi nawa kenan?
Yanzu a cikin kashi 100 gaba ɗaya da na sama da na ƙasa ya kai kashi 75 zuwa 80.
Haka. Ga waɗanda ba sa shigowa Lafiya kullum amma sun san garin Lafiya, waɗanne hanyoyi ne aikin zai bi, ma'ana ina da ina ne aikin zai kasance an
Wannan hanyar da ya tsaga garin Lafiya, wato shine Jos Road zuwa Makurdi Road. Idan ka fito daga nan Shabu kana zuwa direct har zuwa roundabout na tsakiyar Lafiya. To kafin roundabout akwai mararraba na hanyar Shandam wanda gwamnati ta gwamna Abdullahi Sule ya sa muka yi kwanan nan, shi ma aka maida shi tagwayen hanya. To a daidai wannan mararraban, idan kai ba za ka je ta Shandam ba ne, ba ruwanka da hanyar sama. Za ka bi ƙasa kawai, kana zuwa wurin za ka ga kayi ƙasa, za ka ɓulla a gaba wani wuri da ake ce UAC Road. Daga daidai nan kuma in za ka shiga gari ne, sai ka bi dama ka shiga gari kenan. Ka je roundabout ma za ka juya duk inda za ka je. In kuma ba ma za ka tsaya a Lafiyan ba ne, za ka haura sama, ka hau gadon sama kenan. Gadon sama kenan. Daga nan kuma za ka tsallaka wannan roundabout, za ka faɗa a can gaba wurin na Goda gidan mai. Sai ka wuce, wato cinkoson da ke faruwa daga kan wannan Shandam Road zuwa UAC Road zuwa roundabout, ba ruwan mai wucewa gari da shi.
Ka san ɗan adam ba a iya masa. Me al'ummar Lafiya ke cewa daidai wannan lokaci ake ƙoƙarin ƙawata gari, ko da yake ba za ku rasa wasu masu ƙorafi, wani irin ƙorafe-ƙorafe suke yi?
Babu shakka duk wani ɗan Lafiya, mazaunin Lafiya, mai kishin Lafiya, mai kishin jihar Nasarawa yana cikin farin ciki. Sai dai kamar yadda ka sani, duk lokacin da abu ya zo sai an samu musguna ma wasu. Masu shaguna da gefe-gefe haka wanda suna ganin kasuwan ya ɗan taɓe su. Amma kuma abin da ya ƙara faranta musu kuma shine da gwamna ya tashi biyan kuɗin diyya ko compensation da ake biya, duk wanda abin da ya shafa an biya shi wadataccen kuɗin da ya fi darajan abin da ya samu, har da ƙari wanda ya daɗaɗa ma mutum musguna wanda aka masa. So duk wanda abin shi ya shafa za a ga samu abin da zai yi abin da ya fi ma wanda ya rasa. So sai sa mutane suna farin ciki kuma suna jin daɗi. Sannan kuma kasancewan akwai hanyoyi da muka samar na wanda zai bi wannan hanyar, tunda mun toshe, akwai hanyoyi daban-daban wanda za a iya bi na wucin gadi.
na wucin
Ya sa damuwan da ake tsammani Ya ragu, da kuma damuwan da ake tsammani zai samu saboda rashin hanya ya zama shi ma an yi maganin sa.
Cinkoson ya ragu. Wani albishir za ka musu al'ummar Lafiya?
Muna ba da tabbaci da yardan Allah nan zuwa watan 6 ko zuwa watan 7 za a gama. Kuma ba nan kaɗai ba, domin irin wannan aikin da muke yi akwai kwatankwacin shi da muna yi a Akwanga.
Ya shi nake so in zo. Dama batun nake so in zo kenan. Kuna yi kwatankwacin irin wannan aiki a ƙaramar hukumar Akwanga kuma a babban birnin Akwanga. Wasu da yawa na cewa idan ba an ji magana ne daga bakin mai ita ko labari daga majiya mai tushe ba, za ka ji bayanin daban-daban. Shi yasa za mu so ka yi cikakken ƙarin haske game da batun na Akwanga, inda wasu na cewa shi ma dai flyover za a yi, wasu na cewa ba haka ba ne, wasu na cewa wani underground za a yi. Wani irin hanya ne ainihin wanda za a yi a garin Akwanga, kuma tun a wancan shekara an riga an fara?
Eto, a hanyar Akwanga da farko, kamar yadda muka sani, hanya ne na gwamnatin tarayya. Kuma kafin yanzu, tun wancan shekaran ko kusan shekara 2 ko 3 da ya wuce, gwamnatin tarayya ta ba da kwangilan faɗaɗa hanya tun daga garin Keffi zuwa Akwanga zuwa Lafiya zuwa Makurdi. Maida su tagwayen hanya. Da ya zo Akwanga sai ya zama kwangilan bai shiga cikin gari ba, ya bi wannan bypass ne na Akwanga. Ya je ya haɗu da hanyar Lafiya. Sai zama shi daga wannan bypass ɗin zuwa cikin garin Lafiya yana nan a ƙaramin hanyarsa. So gwamna kuma cikin hikiman shi da kishinsa sai ya ce, a to bari mu mu nemi daman gwamnatin tarayya mu yi amfani da kuɗin jiha a faɗaɗa hanyar ya wuce cikin gari, sannan kuma a ƙawata gari. Sai muka samu wannan izini, sannan muka nema Dama daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha ta ba da wannan kwangila na tagwayen hanya, tun daga inda ya tsaya ya shiga hanyar bypass, zai miƙe ya kai roundabout na Akwanga, ya tsallake roundabout ya shiga hanyar Wamba kaɗan, sannan daga roundabout ya sake dawowa ya haɗe da inda ya ɓilla ta hanyar Lafiya, sannan ya sake tsallakawa ya bi hanyar Jos kaɗan. Ya zama dai tagwayen hanyar ya mamaye cikin garin Laminu, cikin garin Akwanga gaba ɗaya. To muna cikin haka kuma sai muka fahimci cewa sakamakon tagwayen hanyar nan da aka yi, motoci masu bin hanyar Akwanga ta kudu sun ƙaru, sun ƙara yawa, musamman wanda suke fitowa daga kudu su je ta arewa ta gabas, da masu fitowa daga arewa ta gabas su je ta kudu. To wanda zai je ta Abuja ko zai zo ta Keffi, already akwai bypass, amma wanda zai je ta Jos ya fito ta kudu, babu bypass. Da wannan dalilin muka duba me ya dacewa saboda cunkoson Akwanga da kuma birni, ko ne sa a duba abin da zai dace wurin magance waɗannan matsaloli. Sai muka fahimci cewa hanyar ƙasa shi zai dace ga wanda ya fito daga hanyar daga kudu zai je ta arewa ta gabas, wato kenan wanda ya fito ta Lafiya zai tafi ta Jos.
Zai je ta Jos.
Wannan shi ma ya ba da izini muka yi, muka kuma nemi izinin yin wannan hanyar kafin muka samu amincewa za a yi hanyar ƙasa wanda da ka fito kusa da Unity Bank ta hanyar Lafiya, in dai ba za ka shiga garin Akwanga Kana wuce Ewa Shafa, eh, ka ɗan tafiya kaɗan, wannan wurin Ministry of Agric.
Kana wuce Ewa Shafa kaɗan. Eh, Ministry of Agric.
Yawwa. To in dai ba shiga garin Akwanga za ka yi ba, in kuma ba ta Wamba za ka yi ba, to ba ruwanka da hawa sama, sai ka shiga ƙasa kawai. Idan ka shiga ƙasa, duk wani abun da ake a saman roundabout babu ruwanka, za ka ɓilla can kawai gaban gareji, sai ka ci gaba da tafiyan ka zuwa.
Za ka ɓulla hanyar Jos kawai.
Hanyar Jos kawai, ba ruwanka. Wanda kuma zai bi ta hanyar Wamba ne, akwai lay-by da muke kira, wanda shi ma za a yi shi. Wato wurin zai zama kamar hanya guda huɗu kenan. Maimakon tagwayen hanya da muke guda biyu, zai zama hanya guda huɗu.
Hanya guda huɗu.
Guda biyu sun shiga ƙasa, Guda biyu suna sama hagu da dama, da mai fitowa da mai shiga.
Sun shiga ƙasa.
So ka ji yanayin na Akwanga.
Wanne mataki hanyar ke ciki yanzu inda aka yi magana game da kashi 100?
Shi yanzu za mu ce yana hanyar da shi tagwayen hanyar da shi hanyar ƙasan, saboda mun jinkirta wannan tagwayen hanyar tunda muna neman mu yi hanyar ƙasa. Bayan mun ba da tagwayen hanyar, kafin tunanin hanyar ƙasa ya zo. To tunda za mu yi na ƙasa, dole akwai canje-canjen tsari. Za a samu ƙarin tudu, za a samu gangara wani wuri. Sannan kuma akwai abin da muke kira hanyar ruwa mai gangara. Don ka lura, yawanci a ƙananan hukumomi za ka je ka ga an yi hanyar ruwa, magudanar ruwa, amma ruwan baya gudana, sai ga yana cinkoso da ƙasa. Idan aka ce hanyar ruwa mai gangara, ana neman za a samu kwari kenan, za a tabbatar da cewa yana da slope wanda muddin ruwa Yawwa.
Yana da magangari.
To shi yasa muka jinkirta aikin wannan dualization, wato tagwayen hanyar, har sai da muka samu amincewa muka gama designing ɗin shi kuma hanyar ƙasa, saboda mu haɗa hanyar ruwan na wannan gaba ɗaya wuri ɗaya, da shi na hanyar ƙasa da shi wanda yake sama, mu tabbatar da cewa an samu hanyar ruwa wanda zai zama yana gudana. Kuma hanyar ƙasa akan samu matsala ne idan ba samu irin wannan hanyar ba, domin idan akwai hanyar ƙasa aka zo aka yi ruwa, ba kuma inda ruwan zai fita.
Zai fita.
Kaga ruwa zai cika, zai zama ba hanya kenan, ya toshe. To shi yasa yana buƙatar kyakkyawan ilimi na engineering kafin muka kai ga matsayin da muka kai yanzu.
Kafin mu zo shekara ta 2025 da muke ciki yanzu haka a watan 1, watan Janairu, bari mu karkare shirin da wani batu da ku gwamnatinku ta yi a shekara ta 2024, wato inda ta ƙaddamar da wasu tituna da gwamnatin mai girma AA Sule ta yi, musamman ma a nan shiyar Nasarawa ta Yamma da wasu yankuna a shiyar Nasarawa ta Kudu, wato ta ɓangaren Lafiya kenan. Wasu sun fara ƙorafi game da maganan ainihin ingancin titunanku. A matsayinka na ƙwararre injiniya da ka shafe shekaru da dama kana gwamnatin jihar Nasarawa, me za ka iya faɗa wa masu kallo da masu sauraro game da irin ingancin titunan da kuke yi, da inda ya dace da kuma inda bai dace ba?
To, kamar yadda na faɗa maka a baya, inganci da kuma kyawun aiki ya dogara kan abubuwa guda uku da kuma saurinsa. Shine ƙwarewan kamfani, samar da wadataccen kuɗi a lokacin da ake buƙata, sannan aiki a yanayin da ya dace. Duk aikin da aka yi a lokacin da akwai yanayi da bai dace ba, akan samu matsala.
Wanda kuma gyara akan ya biyo baya. Ba wai matsala ba ne na dindindin. Misali, idan aka yi aiki daidai lokacin damina ko lokacin ruwa fara ƙarfi, akan iya samun artificial condition, wato wani yanayi na wucin gadi. Mai ruwa mai yiwuwa ƙasa a lokacin yana ƙunshe da ruwa. Idan aka yi aiki aka gama dannawa, lokacin dry season ruwan ya tsotse, za a ga wurin ya lotsa. Lotsawan nan zai kawo matsala a hanya. Shine muke kira, kowane aiki akwai abin da muke kira retention period, wato lokacin sa ido. Ba ma za a biya ɗan kwangila kuɗin aikin shi gaba ɗaya ba sai wannan lokaci ya zo ya wuce. Idan akwai gyara, zai zo ya gyara. Zan baka misali da wannan hanyar namu na Keffi. Akwai wurin da aka samu matsala wanda yanzu kaga ɗan kwangilan da kanshi sun zo sun gyara.
Ta wuraren Keystone Bank
Ta wurin Keystone Bank. Kaga an samu matsala kuma ɗan kwangilan ya zo ya gyara. Dole sai sun gyara kafin a biya wannan. So wannan matsalan a ko ina ana samun shi. Amma idan ana magana game da yin aiki mai inganci, kamar yadda ka faɗa, na yi aiki a gwamnatin baya, gwamnatin Tanko Almakura. Kafin Almakura ya zo a gwamna, a duk jihar Nasarawa babu hanya ko da kafa ɗaya wanda aka yi shi na asphalt lailan sai zuwan Almakura. Duk aikin da aka yi a lokacin shi da na lokacin yanzu, in ma za a ce wani ya fi wani, sai dai mu ce na yanzu an ƙara inganci, saboda kullum ana samun ƙarin ilimi ne. Yanda muka yi na da da ƙarfin shi, a yanzu mun sake samun ƙarin ilimi wanda yana ƙara mana yanzu ma inganci. So maganar inganci da wani ƙarfin aiki, wannan babu wani abun da ma za a tantama a kansa.
Wasu sun kawo ƙorafi a cikin wannan shiri mai albarka da kuma yabo, inda suka ce hanyar da ya taso daga ko Sisi Baki zuwa Farin Ruwa hanya ne mai matuƙar inganci, sun yi yabo matuƙa. Amma sun ce wasu hanyoyin, me yasa ba za ku yi irin wannan hanyar ba? Da yake irin wannan hanyar an yabi hanyar, an yabi hanyar kusan 100%, amma akwai wasu hanyoyin ku da kuka yi a wannan gwamnati ba su kai wannan inganci ba. Har yau, har ila yau, batun da kai magana a baya ne?
Eto, akwai hanya ina nan mataki mataki.
Yawwa, shi nake son yi magana, ka yi magana a kai.
Akwai hanya mataki mataki. Akwai hanyar da ake kira rural road. Wasu rural road ɗin ma ana share hanya ne kawai, a share ƙasan. Wurin da aka samu kuma akwai bukatan kwalbati, a yi kwalbati. Sannan akwai surface dressing. A surface dressing ɗin ma akwai mai layer ɗaya, akwai mai layer biyu, single ko double layer. Saboda haka a wannan gwamnatin ne ma za ka samu rural road ɗin da an saba kawai a kankare ta ne kawai. Wani shekara ruwa ya zo ya gangure shi, a sake kankarewa. A wannan gwamnatin AA Sule shine ma ake rural road ake mata kwalta. Wani a mata mai surface dressing ɗaya, wani a mata mai surface dressing biyu. Kuma hanyar Wamba zuwa Sisin Baki ai federal road ne, hanyar gwamnatin tarayya ne. Amma har da haka Abdullahi Sule ya yi da kuɗin jiha, ya kuma yi standard nata irin na gwamnatin tarayya. So ba kowane hanya ne za a iya haka ba, domin abin da ake lura ma shine yawancin motoci. Akwai hanyar da kafin mota mai ton 60 ya bi hanyar sai an shekara. Wani ma baya bi gaba ɗaya. So ba za a kashe kuɗin da ya fi na ton 60 ba, 60 ba, saboda ba zai amfani ba. So shi yasa kowane hanya akwai irin standard nashi. Kuma mu sani cewa kuɗi yana babban mataki wurin gudanar da aikin hanya.
Saboda lokaci, injiniya, mu karkare shirin 2024 game da wani batu na ƙarshe, yanzu za mu ɗauki kusan mintuna 3 zuwa 2 muke yi, shine batun hanya na ƙaramar hukumar Keffi. Tagwayen titi da aka yi a ƙaramar hukumar Keffi da kuma wanda aka gama ba da daɗewa, bai wuci watan 12 ko watan 11 ba, ya taso daga Fada zuwa ya haɗa can hanyar Nasarawa. Wasu na ƙorafi hanyar bai yi faɗi sosai kamar na Akwanga ba. Kai ne ƙwararre kuma kai ne da ke wannan gwamnati. Ina gani duk ƙorafe-ƙorafen da aka kawo mana ba za mu iya ƙarin haske a kan wannan bayanin ba kamar yadda za ka yi. Me za ka iya cewa?
To shine hanyar kamar yadda na faɗa, baya ga bambanci wurin yin su, akwai bambanci kuma wurin amfanin su. Akwai federal road, akwai state road, akwai local government road, akwai rural road, akwai intercity. Wannan hanya ne na cikin gari. Na Akwanga kuma hanya ne na gwamnatin tarayya, federal road ne wanda ta zo ta wuce. Amma wannan local government road ne ma. Son ƙawatawa ne ko aka faɗaɗa shi ya zama guda biyu.
Saboda haka girman su ba zai taɓa zama daidai ba. Saboda wancan ɗin ma kafin a amince sai da Federal Ministry of Works suka ba da amincin za a yi shi bisa ƙa'idansu. Ai ko aikin da muke yi na Akwanga ai ba iri ɗaya ba ne da wannan. Na Akwanga da na hanyar Shendam duka federal road ne. Baya ga ƙasa akwai stone base kafin binder, kafin asphalt. Amma wannan kaga daga ƙasa kawai sai asphalt muka sa. Saboda me? Saboda irin motocin da za su bi da yawan motocin da za su bi ba iri ɗaya ba ne da wancan.
Ya kamata su bi wajen. Haka ne.
So standard nasu ma ba iri ɗaya ba ne.
Mu shiga shekara ta 2025. A gwamnatin jihar Nasarawa da wata tawaga na musamman ta kasance a nan a runabout shataletalen Total, inda an yi alkawarin za a yi wani hanya a wajen ko wani gada don sauƙaƙa masu amfani da wajen kuma don kare haɗuran da ke faru a wajen lokaci zuwa lokaci. A wani mataki wannan batun ke ciki yanzu?
To a gyara a nan shine ba wani tawaga ba ne na musamman. Gwamna Injiniya Abdullahi Sule ne da kanshi ya gayyaci wasu 'yan kwangila da mu ma'aikata mu zo mu duba wurin. Saboda tun kafin yanzu, tun kafin wannan lokacin, tun misalin watan 5 zuwa watan 6, saboda yawan haɗuran da ake samu a wurin. Gwamna ya umarci a nemi maganin wannan hatsarin da ke faruwa kullum. Kuma ma'aikata na sun yi nazari bisa abin da ya fi dacewa wurin shine flyover.
Flyover.
Eh, so that wanda zai fito ta Abuja zai wuce ta Akwanga, ba ruwan shi da abin da ke faruwa. Kenan sai ya haura sama, ba zai bi ƙasa ba, ballantana wannan U-turn da ke kawo wani hatsari ya shafe shi. Kuma mun yi design tun watan 6, mun sa a cikin budget, wanda an gabatar da budget na wannan jiha da wannan ƙuduri a cikinsa. In fact, gwamna ya gabatar da budget ɗin, ina ganin kamar da kwana 3 kenan ko 4 aka samu wannan mummunan hatsari.
Da kusan mutane 20 da wani abu sun
25 suka mutu, wanda abin ya ƙara tada mishi hankali. Shi yasa ya zo da kanshi ya gani, sannan ya kamanta shi da wannan tsarin da muka ce za a yi don a yi ɗauki mataki da sauri. Shi yasa ya gayyaci ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma wasu ƙwararru kamfanoni su zo mu duba wurin tare saboda a gaggauta yin abin da ya dace. To kuma magana da nake da kan nan, already jiya ma, a sakaran jiya, ma'aikatan Ministry of Works sun zo, mun sake dudduba abin da keke da keke, sun koma don su gaggawan ba mu dama don a ba da wannan aiki. A yadda gwamnati yake so, in mun samu yadda muke so, to kafin nan da watan 3 ya zama na an fara wannan aiki.
An fara wannan aiki.
Kuma a yi shi kamar yadda ake na Lafiya, a yi shi da sauri cikin ƙaramin lokaci. Domin idan muka ce za mu tsaya gwamnatin tarayya ta yi, to sai ya kai shekara 2 nan gaba ba a fara ba. Domin da farko tukuna babu shi a wannan budget na wannan shekara. Kuma lokacin da za a ɗauka a zo a yi soil test, a yi wasu design kafin a fito da tsarin flyover ɗin gwamnatin tarayya, sai ya shafa sama da wata 6. Sannan in sun gama a samu a shigar da shi a budget. Kaga zai zama budget na 2026. Idan ya fito a budget na 2026, sannan a fara procurement process, wanda shi kuma zai ɗauki dogon lokaci saboda kamfanin da za ki. So in an fara da wuri kenan a ce an fara nan da shekara 2. Amma bisa tsari irin na gwamnati da kuma son yin abu wanda zai amfani jama'a, shi yasa muka nemi wannan izini. Da zarar mun samu wannan izini, tunda mun riga mun fara process, nan da wata 2 zuwa wata 3 ya zama na an fara aiki. Kamar yadda muka nema aka ba mu izini muka yi hanyar Shendam, shi ma hanyar gwamnatin tarayya ne. Injiniya Abdullahi Sule ne. Muka sake nema aka ba mu izini hanyar Akwanga, tagwayen hanya. Muka sake nema aka ba mu izinin wannan flyover da underpass na Lafiya. Sannan muka sake nema aka ba mu na underpass na Akwanga. Shi ne yanzu muke nema, kuma in Allah da za a ba mu na flyover na Keffi. Gwamnati, Gwamna Abdullahi Sule ya yi da kuɗin jihar Nasarawa.
Ka riga ka amsa wata tambayar da so in tambaye ka, ina za ku samu kuɗi ku yi, kuma ka ce akwai yiwuwar gwamnatin jihar Nasarawa za ta iya gudanar da wani aikin da kuɗaɗenta. Saboda lokaci, a Lafiya akwai hanyoyin da motoci ke bi na wucin gadi don sauƙaƙa cinkoso. Amma idan aka fara wannan flyover a garin Keffi nan runabout na Total da ake kira Total Runabout, kana ga ta ina motoci za su ringa bi na wucin gadi wanda suka fito daga Abuja ko aka fito Lafiya?
Idan muka kai lokacin za ku ga abin da za mu
Wannan shine hasashen mutane, za a samu cinkoso.
Domin Ka duba Akwanga, ai cunkoson Keffi, matsuwan Keffi bai kai na Akwanga ba. Amma haka yanzu akwai hanyar da ake manyan motoci. To bari mu kai lokacin zaka ga mamaki insha Allah yadda za mu inda
Cikin mintuna 2 da suka rage mana, wani albishir a matsayinka na DG, shugaban ma'aikatan raya birane, wani albishir za ka yi wa al'ummar jihar Nasarawa a shekara ta 2025 game da abin da ya shafi ayyukan ma'aikata ko hukumarka?
Babban albishir da zan musu shine Injiniya Abdullahi Sule ya shirya tsaf kuma ya tsara ƙwarai ta yadda kowace headquarter na ƙaramar hukuma da kowace headquarter na development area, in Allah ya yarda za a musu hanyoyi masu ƙarfi kuma kwalta. Kuma hanyoyin da za mu yanzu, kowane hanya zai zama yana ɗauke da wuta na zamani ta yadda zai tafi da street light nashi, da na cikin local government da na development area. Duk abin da za a yi don ƙawatawa da inganta birane, a shirye muke, sai dai bisa sharaɗi duk garin da take ba da haɗin kai wurin tabbatar da cewa tana yin gini bisa tsari, ba ta yi sai ta nemi izini, to za mu ba su wannan priority. Idan kuka kasance masu bin doka, domin akwai ƙananan hukumomi da za a ga su suna bin wuraren aiki suna karɓan kuɗi da sunan ba da izini, wanda kuma ba hurumin su ba ne. Don haka duk ƙaramar hukumar da ta fi ba ma gwamnati haɗin kai wurin ganin cewa an yi gine-gine bisa tsari, daidai da allon nan na talla, billboard da banner, ya kamata sai mun ba da izini kafin a yi shi. To duk ƙaramar hukumar da ta fi ba da haɗin kai, ina tabbatar maka ita za ta ba ta fifiko akan wannan ayyuka da za mu yi insha Allah.
Masu sauraro, da yake gashi mun ɗauko gangara, amma lokacin da aka shirin ya riga ya kawo jiki. A madadin kowa da kuma musamman hukumar gudanar wannan tashar da kuma babban bakonmu na yau, Injiniya Wada Muhammad, wanda babban darakta ne a hukumar tsara birane na jihar Nasarawa, sai ni da na gabatar da shirin, sunana Usman Muhammad Yelo, da fatan za mu kasance a shirin nan gaba. Mun gode.